الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kamar yadda jiya muka karanta ayoyi waɗanda suka shafi idda ta wanda mijinta ya rasu ya batta ko kuma ta kaba. Yau insha Allah za kuma mu karanta abin da ya shafi a idda kuma ko kuma hukunci wanda ke da alaƙa da wasu mata kuma waɗanda aka aure su amma suna da wani saɓanin hukunci ga irin matan baya. Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa amma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta 236 suratul Baqara ya ci gaba da saukan mana da hukunce-hukunce yayin da yake cewa Allah junaha alaikum, babu laifi akan ku ku mazaje muminai, in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, matsawar buku shafe su ba, matsawar buku saki labule da su ba, matsawar buku tare da su ba, ai bi ma'ana tujami'uhunna, ba ai tarayya ta aure da su ba, kun aure su an ɗaura aure, kuka sake su kafin ku saki labule, kafin ku taɓe su, aw tafridu lahunna farida, ko kuma kuka sake su kafin ku taɓe su, ko kuma ba ku faralanta musu sadakin da za ku ba su ba, ma'ana ba ku faralanta musu ba, ba ku ambata ba. To kaga wannan babu laifi a kanku, halal ne, ya halatta, ba haramun ba ne ku saki mata a zamanin da ba ku taɓa su ba kuma ba ku ambata me za ku ba su ba na sadaki, ba zunubi in aka yi saki a wannan lokacin. To daga nan ne zai nuna mana halaccin aure na at-tafwid. In aka ce nikahu tafwid mufawwada, an ɗaura auren, nawa ne sadakin ba ambata ba, ba ambata ba, balantana a danka ga wali, ga siga an nema an bayar, ga wakili ya nema, amma sadakin fa sai a ce za a ambata daga baya, ba a ambata shi ba, amma daga baya za a ambata. To wannan wacce aka yi wa irin wannan auren sunan a wannan mufawwada, shi kuma irin wannan auren shine nikahu tafawid, auren da ba ambaci sadakin ba. To irin wannan mata waɗanda ku mazaje kuka aura ba ku ambaci sadakinsu ba, sannan Ba ku shafe su ba, to babu laifi idan kun sake su da wannan yanayin. Amma ka sai idan aka sake ta a irin wannan yanayin, akwai karayar zuciya, akwai karayar zuciya, tunda an ɗaura mata aure, kafin a ce komai labari ko duk an ji cewa watakila ma mata ala sanya alkhairi da wanda yake da alaka da ita, ba tare kuma da wani dogon zango ba, ba a ɗau wani zamani ba, ko labule ba a saka ba, sai kuma aka ce an sake ta. Duk da sakin ya halatta, amma a ɓangarenta akwai wani yanayi. To don haka Allah ta'ala ya ambaci wani abu da za a bata don tasliya, don a lallashi zuciyarta, ba a batta a haka ba. To wannan shine abin da ake ta aqdun bi tafwid taqdir sadaqi la aulaha. A ɗaura amma a fawwala taqdir, ƙaddara kimanta sadaki, a fawwala shi zuwa gare ka, kai za ka gani wanda ka aura. Ko kuma a yi taqdiru tafwid sadaqi laha, a fawwala, a jibirta kimanta sadakin da za a biya ta gare ta, ita ce za ta kimanta. To a ɗaura a bisa cewa nawa ne sadaki, a ce a'a, an fawwala kimanta sadakin ga ita, ita za ta ambata, a ɗaura a haka. Ko an fawwala kimanta sadakin gare shi, shi wanda zai aura, a ɗaura a haka. To wannan ko kuma ligairihima, a ce an fawwala kimanta sadakin ga wani daban, wane ne zai kimanta sadakin ko waɗansu su kimanta kawai, a ɗaura, amma su wane duk abin da suka kimanta an yarda da shi. Amma ba ana nufin wai a ɗaura an jefar da sadakin gaba ɗaya ba za a biya ba. Wannan fala ya juzu, baya halatta, li'anna al-mahara rukunin min arkanin zawaj, saboda shi sadaki rukuni ne mai zaman kansa, ginshiki ne mai zaman kansa daga rukunan annika. To idan kuka saki mata fi nikahi tafawid qabla dukhul, kafin a saki labule, wal faradi, kafin kuma a faralanta a kimanta abin da za a ba su, to kaga a wannan lokacin fala mahara lahunna, ai ba su ci sadaki ba. Abin da za a yi, Allah ta'ala ya ce wa matti'uhunna, ku mazajen da kuka sake su ku ba su abin da ake cewa mut'a. Wa matti'uhunna, ai ku ba su abin da za su ɗan ji daɗi da shi, ku ba su wani abu mai kima na dukiya wanda zuciyarsu za ta ji daɗi in kuka ba su wannan abun. Wannan shine wa matti'uhunna, ku ba su wani abu na mut'a, mut'atu at-talaq, wanda zuciyarsu idan an ba su za ta ji daɗi. Shi sa aka kiran abin ma a mut'a, saboda zuciya za ta ji daɗi da shi. Idan kuka ba su wannan abin da za ku ba su, shi ma alal musi'i qadaruhu, akan wanda Allah ya yalwata wa dukiya, alghaniyu minkum, mawadaci daga cikinku, qadaruhu, gwargwadon kimarsa, gwargwadon ikonsa, gwargwadon yadda zai iya, gwargwadon yalwar abin hannunsa, haka zai bayar. Hakanan wa alal muqtiri qadaruhu, hakanan shi ma al muqtir shine wanda yake da dhiqur rizq, yana da kuntatar arziki, wanda shi ma yake da kuntatar abin hannu, kuntatar dukiya, ba shi da walwala na dukiya, qadaruhu, shi ma ya ba da gwargwadon abin da zai iya. Kaga a nan gurin abin da za a ba su na mutu'a yayin da aka sake su, ba a saki labule ba, ba a faralanta abin da za a ba su ba, talaka zai ba da gwargwadon ikonsa, mai wadata zai ba da gwargwadon ikonsa. Kaga shi ma ba ɗaya ba ne. Kaga wannan kullun shari'a tana la'akari da alƙudura wa zikir, kana sana da abu sannan kuma kana da iko. Kullun shari'a tana kallon wannan. To wannan abin da za ku ba su yana fa'idantar da cewa ba a duba zuwa ƙima ko daraja ita matar da aka aura aka saka ɗin, ba ita ake kalla ba gun ba da abin. Me ake kalla? Yalwar abin da shi wanda ya aura ya saka ɗin zai bayar.
Idan mai kuncin arziki ne, ya ba da gwargwadon ikonsa, ko da kuma matan mai daraja ce. Idan kuma mai yalwar arziki ne, ya ba da gwargwadon ikonsa, ko da matan mara daraja ce. Saboda haka wannan alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, ana kallon shi wanda ya aura ya saka din kafin ya saki labule da ita, kuma kafin ya faralanta ko ta faralanta, ko kuma wanda aka jibarta lamarin faralanta abin da zai bata na sadaki su faralanta. Kaga kenan bata da sadaki, sai dai wannan wa matti'uhunna din, abin da za a ba su zuciyarsu ta yi daɗi da shi. To wannan aka ce kuma wato alƙali mai hukunci shi zai yi duba zuwa halinsu gaba ɗaya a bisa mafi bayyanar abin da ya bayyana na daga halinsu. Inda idan aka duba bayyanar hali ana amfani da zahiri, a yi ma tambayoyi, a kalle ka kai kanka irin yanayin sifarka, tunda wanda ya zo a wahale, idan mutum a wahale yake za ka iya ganewa. In ka kalli faratunansa, ka kalli tufar jikinsa, aka tambaye shi hanyar samunsa, duk wannan zai iya ƙarina ce wacce za a iya gano halinsa har a faɗa masa. To wasu sun ce mai hukunci alkali shi zai duba zuwa wannan. To amma dai wannan a zahirin nassi Allah ce wa matti'uhunna, ku ba su, ba sai ta kai ga gurin hukunci na kotu ba. Kawai ta aka yi wa matti'uhunna, ku ba su wannan wato mutu'a din, mutu'atu talaq da kuka yi. Kuma sanda kuke ba su, sai kowa ya ji tsoron Allah gurin yalwar da Allah ta'ala ya bashi, sai ya bayar gwargwadon haka. Allah ta'ala ya ce za ku yi wannan abin mata'an, ai za ku ba su wannan a matsayin abin da yake na jin daɗi, bil ma'ruf, ku yi kuma da abin da yake sanannen abu a shari'a. Wato wannan mata'an ɗin za ku ba da shi bil ma'rufi, da abin da yake abin sani a shari'a. Wannan kuma hukuncin haƙƙan, haƙƙi ne, sifa ta biyu, haƙƙi ne alal muhsinin, a bisa duk wani masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana nuni ala adami wujubi tamattu alal mutlaq fi hadhihi al-hala, inda an ce haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan masu kyautai. Kaga to da wannan ne sai wasu daga cikin malamai suka ce faɗin haqqan alal muhsinin yana nuni a bisa adam wujubi tamattu alal mutlaq fi hadhihi al-hala, a ce an sake shi kowa da kowa, sai wanda yake haƙƙi akan muhsini, wanda ya nufin kyautatawa. To amma wannan idan wannan ayar ta yi, idan an ɗauki wannan haƙƙan alal muhsinin sifa ta biyu a matsayin haƙƙi ne ba akan kowa da kowa ba, akan muhsinina kawai. To akwai kuma aya ta Alƙur'ani da take gwada umumi na kowa da kowa. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat, idan kuka auri mu'minai mata, thumma tallaqtumuhunna, sai kuka sake su, min qabla an tamassuhunna, kafin ku me ku shafe su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Amma Allah ta'ala ce wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku ba su wa matti'uhunna. Kaga nan ma an gwada ku ba su wannan mut'atut talaq din. Kaga wannan kuma masu mu'minai aka kira gaba ɗaya. To kaga idan ka ɗauki waccan ala wajhil umumi, nan kuma kace za ka yi takayidinta ga cewa haqqan alal muhsinin, sai ka ɗauka ƙaidi yake. To da yawan malamai a gunsu wannan ba ƙaidi ba ne, hukuncin haka yake, hukuncin haka yake. Abinda zai ƙara tabbatar maka hukuncin haka yake akan kowa da kowa, babu adami wujubi tamattu akan a bisa fuska ta itlaqi, saki ba ƙaidi. Ai da Allah ta'ala ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, ko ba haka ba? To kaga tunda an ce musi'i ya ba da gwargwadon ikonsa, mai walwala da yalwa wanda Allah ya horewa dukiya, haka muqtir wanda yake da kuncin abin hannu shi ma ya ba da gwargwadon ikonsa. Kaga wannan yana gwada maka haƙƙin kowa da kowa ne. Shi yasa aka ce kowa ya ba da me da gwargwadon ikonsa.
Allah ta'ala alam. Allah ta'ala ya ce wa in tallaqtumuhunna, idan kuma kuka saki mata, min qabla an tamassuhunna, tun kafin ku saki labule ku tare da su, ku keɓe a yi mu'amala ta aure da su, to wannan wa kuma wa qad faradtum lahunna faridatan, gashi kuma kun faralanta abin da za ku ba su, kun ambata. Kaga wannan ita ce ta mufarraba, amma ba a danka mata a hannu ba. Ita ta bayan mufawwada, ba a ma ambata ba. Ita kuma wannan an ambata amma ba a me ba, ba a take mata su a hannu ba. Ita muke magana, an ambata amma ba a take mata su a hannu ba, sai kuma kuka sake su kafin ku kusance su. Ayan gane hukunci bambancin da waccan da wannan ayar kenan. Fa in tallaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna, amma fa wa qad faradtum lahunna farida. Sadakin fa aka ce sadakin 100,000 ne, na kadan ne ko ajalan? Yanzu za a cake na kadan ko ajalan, za a sa ajali. To idan aka ce ajalan ne, kaga an faralanta, an ambata 100,000 ne, amma ba a me ba, ba a bayar ba. To sai aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure sai kuma baka kusance ta ba, baka saki labule da ita ba, ba a yi taki ba, baka ji ta ta ji ka ba, sai kuma ka sake ta, amma kuma ka ambata sadakin amma baka bayar ba. To nan da abin da yake kanka fa nisfu ma faradtum, rabin sadakin zaka ba da 50,000. Idan kuma 25,000 ne ko 30 misali, ka ambata baka bayar ba, baka kusance ta ba, ba a kwanciyar aure ba, sai ka sake ta, sai ka ba da 15,000 in 30 da ka ambata, sai ka ba da 12,500 idan 25 ka ambata, za ka ba da raba. Sai dai amma wannan kuma ya wajaba gare su a ba da shi. Sannan kuma idan ku kuma sai ku koma da me? Da rabi. Sai ka ba su rabi, kai kuma ka koma da rabi. Illa sai dai idan an yi afuna, an yi afun, kaga kalmar ya afuna, wannan wawu ɗin ita ce lamul fi'ili, tunda lam ba shine na ƙarshe ba. Ya fa'alu ba la bace a ƙarshe, fa'ala ba la bace a ƙarshe. A sarfance almauzun, kalmar da ake aunawa, wazaninta da fa'ala ne ko ya fa'alu. To idan na ce wannan waɗa ita ce lamul fi'ili, fi'ilin da ake auna kalmar da ake auna ta a kansa, to wannan waɗin a matsayin lamu take. Sai nun ɗin, ita kuma wannan nun ɗin ya afuna, wannan nun ɗin nun ce wacce take ta jama'atu inath, kamar nunin niswa ce, damir ne na jama'atu inath, jama'a ta mata da yawa. Kaga wannan nun ɗin ita take fa'idantar da mata. Ita kuma wannan wawu ɗin lamul fi'ili ce. Kaga kenan gaba ɗayan sa in ka haɗa shi ya afuna fi'ilun mudari'un mabaniyun ala sukuni, tunda sukun ɗin yana kan waɗin, mahallin na mene? Fi mahallin nasbi. Da me kai masa nasaba? An, illa an ya afu, illa an ya afu, tsali haka yake. To me ya kawo na? Saboda jama'atu inath. Amma dai sai mu ce fi'ilun mudari'un mabaniyun ala sukuni fi mahalli nasbin bi an, wannan an din ce ta yi masa wannan, haka gina shi a irabul mahalli kenan, mabaniyun ala sukuni fi mahalli nasbin bi an, ita ta yi masa wannan. Nun kuma ita wannan nun ta jama'atu inath ne, jama'ar mata da yawa, har sai idan su matan sun yi afuwa. Matan za su yi maka wannan afuwar rabin da za ka ba su, tunda za su ci rabin sadaki ko, tunda ka ambata. To wannan rabin illa an yi afuna, sai dai idan matan ne suka yi afuwa suka ce me, mun ban maka, sai ka riƙe sadakin duka. Aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wato ya afu shi ya rangwame, alladhi bi yadihi uqdatun nikah, wanda igiyar daura aure take hannunsa. Wasu da yawa suka ce waliyin ita matan ne, wasu daga cikin mufassiruna suka ce waliyin matan ne, ko ita ta yi afuwa a ban maka sadakin daka, ko kuma alladhi bi yadihi uqdatun nikah, waliyinta wanda igiyar take yi maka. To amma fa abin da yafi rinjaye yafi ƙarfi, kamar yadda al'allama Abdurrahman As-Sa'di ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa a Taisirul Karimin Rahman, Fi tafsir kalamil Mannan ya ce abin da ya fi ƙarfi fa ba walinta ba ne ba, alladhi biyadihi uqdatun nikah. Kai mijin kai ne alladhi biyadihi uqdatun nikah. Tunda ƙwarai kwa ɗaura aure a hannun wa yake? Miji. Saki a hannun wa yake? Miji. In an saki mata a maida ita a hannun wa kome yake? Miji. A ƙwarai kwa shine alladhi biyadihi uqdatun nikah. Gashi kuma can a cikin nassi na sunna, alƙali Shuraih da shi ma ra'ayin da yake kai alladhi biyadihi uqdatun nikah waliyin mace ne. Da shi ma da farko da haka yake hukunci, amma daga baya da ya samu hujjoji sun bayyana masa ashe alladhi biyadihi uqdatun nikah namijin ne wanda ya saki matar. To kaga alqaulus sahihu wanda yake da igiyar aure a hannunsa ko ya kulla ko ya saki, huwa zauju. To kaga idan ko ita ta yi masa afuwar rabin, kaga zai tafi da sadakin sadaka, ko au ya afuwar ladhi bi yadi uqdatun naka, ko kuma shi mijin yayi afuwar rabin da zai karɓa ya ban mata me sadakin duka. Abin biyu ne, tana da rabin sadaki amma ta iya afuwa ta bawa mijin ya ci duka ya ɗauke sadakinsa, ko ku a'a shi mijin zai ba ta rabin sadaki amma zai iya mata afuwa ya ban mata sadakin me duka. Wannan shi ya fi ƙarfi a tafsir fiye da a ce wali, tunda ai a as-sadaqu haqqul me haqqul farj. Sannan kuma shi sadakin bihi istahalaltum furujan nisa, da shi ake maza suke halatta wannan. Sannan kuma sadaki haƙƙin wali ne ko haƙƙin mace? To ya kwa wali kuma haƙƙinta zai je ya saryan mata da shi? Ai ba zai saryan mata ba. To kaga duk wannan yana gwada abin da ya fi ƙarfi a ce alladhi biyadihi uqdatun nikah dai shine miji, ko ita ta masa afuwar rabin ya tafi da sadakin daka, ko shi ya mata afuwa ta tafi da sadakin daka. Allah ta'ala ya ce wa an ta'afu, wannan kuma mubtada ne, khabaruhu aqrabu littaqwa. Wa an ta'afu mubtada, ina khabaruhu aqrabu littaqwa, mubtada wa khabar. Ku yi afuwa, ko kai miji kai afuwa ka ban mata sadakin daka, ko ke mace ki yi afuwa ki bawa mijin sadakin duka. Ku yi wannan afuwar aqrabu littaqwa, shi yafi kusa zuwa tsoron Allah. Ai wannan afuwar ta miji mustahabi ne. Eh, ku mazaje ku yi afuwa. Iz taqwa imtithalu amrillah, tunda ita taqwa shine dabbaka umarnin Allah. Saboda shi alkhitab lil azwaj ga matan ne, wakila aka ce kuma lil janibaini ga matan ga mazan duka ko su yi afuwar. Wa fihi amma taghlibul lirrijal, an furin jaye dai ga namijin tunda shi ya dan fi mai ƙarfi kuma shine mai bayarwar. Ko an ce ko macen ta yi afuwa ya fi kusa ga tsoron Allah, ko kai namijin kai mata afuwa ka ba mata ya fi kusa ga tsoron Allah, amma zancen ya fi ga mazajen, ya fi rinjaye ga mazajen, tunda ai kaga ba a san me zai faru a nan gaba ba. Ta iya yiwa sakin wani abu ne ya rasa. To idan muka duba za mu ga nasosin shari'a abin da suke gada mana kullum, saki fa a dinga yin shi da ma'arufi ko kuma a rinka yin sa da ihsan in za a yi, in ta kama dole sai an yi, amma a asali ma ba a san sa, a asali ba a san sa. Amma idan ta kama dole sai an yi, a riƙa yi da ihsani, saboda ba a sani ba a nan gaba sai kuma kaga an zo za a me, za a daidaita. To kaga idan ba a yi da ihsan ko da ma'arufi ba, wani ya ce zai tata rashin mutunci. Wani ya taɓa zuwa gona ya taɓa faɗan irin haka, ya ce ya yi saki ɗaya amma jira yake su zo ɗiban kaya, a sannan kuma zai tata masa rashin mutunci. Na ce kar ka yi haka, kar ka yi haka. Allah ta'ala haka ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, cha fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna ko kuma aw fariquhunna bi ma'ruf. Amma zancen tata rashin mutunci bai taso ba, akwai yaya wajen uku a tsakaninku, karkai. Sai ce ai sun ci mutuncinsa, shi da sun zo ɗiban kaya. Zan ce karkai, ka yi shiru kawai ka tafi, abin da ya kamata kai ka kau da kai, su ɗibi kayan a hankula kuma za a sauko. Ilai kuwa haka ta faru, tuni an dawo an ci gaba, an fi shekara da dawo. To da ya zo ya ce ya je yana so ya dawo da ita kan ta gama idda. Na ce to tunda kana so ka dawo da yi ka tafi gidansu ka je ka sanar ka dawo da ita.
Ya ce ya je ya ce ya dawo da ita, amma uwar ta ce ba da su ba. Na ce ba dai ka faɗa ba sun ji, ai ta dawo. Tunda ba a neman shawarar sagon raja'a, in dai miji ya ce ya dawo ta dawo. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To shi kuma ya ce sulhu din yake so, kaga ta dawo ko? Ya ce to yanzu abin da za tunda matsalar da babar ta ne, kai ta bawa babar haƙuri, kar kai faɗa da ita, kai ta bata haƙuri, duk ka ɗauki abin da kai ta bata haƙuri. Amma tunda ka ce ka dawo, kar ka gaza. A hankula a hankula ku sai ta dawo, kuma aka ɗinke, kuma ta zauna lafiya, ba wata matsala. To shi irin wannan ana samun kakaci in ido ya rufe, zuciya ta dugunzuma, hankali ake so ya dinga yi mata da baibai. Amma idan ka ce da zuciya za ka yi ta aiki, to innan nafsa la'ammaratun bisu, tana wannan abubuwa. Amma idan sanda ta dugunzumo, hankali kuma yakan zo ya hango nesa, sai a dinga yi mata ne da baibayi da baibayi, sai kaga jin kunya da nadama yayi karanci. Amma duk sanda ka saka wa zuciyarka akalan rayuwarka, to jin kunya da nadama ita za ta yawa a rayuwarka. Haka abubuwan suke tafiya, musamman ma kuma a cikin alaka ta me ta auratayya. Abu ne na bi sannu sannu. Ko saki za a yi, kada a yi wannan ayi abin da ake cewa, Hausa suke cewa uwar watsa, babu kyau. Ana so a dinga yi bi ma'arufin, bi ihsanin, da fahimtar juna. Wala tumsikuhunna dararan lita'tadu, duk kaka fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. To kaga duka irin wannan idan ka duba shari'a tana faɗa mana sulhu yana da kyau, kuma sulhu shine abin yi, kuma tana faɗa mana ɗaukan zafi ba shi ba ne ba, kuma tana faɗa mana sauƙi a cikin rayuwa. Haka shari'ar take. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Haka kullum ku dinga sauƙaƙa, kar ku riƙa tsanantawa, ku riƙa bishara, kar ku riƙa kore mutane. To dai aiki Mu'azu bin Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman, haka ya ce musu su bin yassara, idan kun je ku riƙa sauƙaƙawa, wala tu'assira, kar ku riƙa tsanantawa juna, wa bashira, ku riƙa yi musu bishara, ɗan uwanku musulmai, ku riƙa yi musu juna, ku riƙa yin bishara ma juna, kar ku riƙa me wala tunaffira, kar ku riƙa ku wata tawa'a wala takhtalifa, ku riƙa kuma tatawa'a, kuna wa juna da'a haka, biyayya ma juna, kar ku riƙa samun saɓani, ku riƙa haɗuwa a ra'ayi ɗaya. To wani gwaru-gwarin misali da ake kawowa, idan aka samu gada, a ce gadan nan wucewan mutum ɗaya ce, sai wani ya taho daga gabas kuma wani ya taho daga yamma, aka haɗa a tsakiya, ƙasa kuma teku ne za ka faɗa. So amma ta wucewan mutum ɗaya ce, ya kawo gabansa ka kawo gaba. To sai aka samu akuyoyi ƙwaya biyu, akuya ta kawo kai daga yamma, ɗaya ta kawo daga gabas, suka haɗa akan gadan nan. Kuma dole mamar rushatin ne, mautar akuya ƙwaya ɗaya ce, biyu ba za su iya wucewa ba, ɗaya ba za ta iya matsa ɗaya ta wuce ba, dole ɗaya ce za ta wuce. Sai suka yi turis. Da suka yi turis, sai akuya ɗaya ta yadda ta tsuguna ta don ƙofar da kanta, ɗaya ta taka ta tsallake ta wuce. Sun wuce lafiya ko ba su wuce ba? Da suka sasanta ba su ikhtilafi ba, sun yi taɗawa'a. Shine taɗawa'a, ka kwantar da kanka ya bi, shi ma ya kwantar da kansa ka bi, sai a zauna lafiya. To ɗaya kuma da ta taho, sai ɗaya ta nuna ba za ta dunkusa ɗaya ta taka ta wuce ba, ɗayan ma ta nuna ni ma ba zan kasa ki taka ki wuce ba, sai suka yi karo da junansu, sai suka zuba mai. To shine wata tawa'a wala takhtalifa, saɓani bai da kyau ko yaushe. Sannan kuma zaka iya yin cikin fushi kai abin da iyayenta ba su manta ba. To shi sa kaga duk nan ake ta gwada mana irin wayannan abubuwan na wato cewar idan ma kuka yi afuwa, musamman ɓangaren maza, duk da an ce ɓangaren mazan da matan ma gaba ɗaya, tunda magana ta ɗauko haka, to wannan shi ya fi kusa da tsoron Allah. Sai dai kuma wato Allah ta'ala ya ce wala tansawul fadala bainakum, sannan kar ku manta fifiko a tsakaninku, ai an ya tafaddala ba'dukum ala ba'd, kar ku manta sashi ya fifita akan sashi. To kaga wannan wanda fa yayi afuwar shi yake da falala akan ka kai da yayi wa afuwar, kai kuma da aka yi wa afuwar kai ake da falala akan ka. Wala tansawul fadala bainakum, kullum kar ku manta falalar da ke tsakaninku, tunda har ya taba cewa ma yana so, kika ce kina so, waliyansa suka yadda, waliyanki suka yadda, har ta kai ga ɗaura aure.
Wani abu kuma ya gindaya, to kar ku manta duk irin wannan falalar da ke tsakaninku da alfarma da mutunci da ke tsakani, kar ku manta wannan. Inna Allah bima ta'maluna basir. Kaga ita ma ayar sai Allah ta'ala ya rufe ta da Allah fa mai gani ne da abin da kuke aikata, zai saka muku a kansa. Kaga shi ma wannan hukuncin da haka aka rufe, aka yi wa ayar jela. Wannan shi ya ce shi muke cewa tadhil a ɓangaren abin da ya shafi ilimin tafsir ko kuma ulumul Qur'an. Akan yi tadhil, a yi jela a rufe. To duk wannan tadhil, jela da ake wa ayoyi a rufe su, yana da alaka da hukuncin da aka ambata a cikin tsakiyar ayoyin. To bayan wannan sai kuma Allah ta'ala ya shiga ba mu labari dangane da abin da ya shafi sallah da kuma abin da yake da munasaba da haka. Allah ta'ala ce: hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Allah ta'ala a cikin wannan aya ta 238 zuwa ta 239 ya mana bayani akan wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da sallah, as-salawatul khams, salloli guda biyar. Allah ta'ala ce: hafizu, ku mu'mine ku kiyaye, ku kiyaye ala salawati, ku kiyaye akan salloli guda biyar. Sune as-salawatul khams, salloli guda biyar. An aka ce ku kiyaye, ma'ana ku kiyaye ba da su akan lokutansu da Allah ta'ala ya haddade. Ku ba da su akan lokaci. Lokutan sallah kitaban mawquta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokuta ne, kowace an sa mata lokacinta. Kafin lokacinta ya zo ba za ka iya yin ta ba. To haka nan abun wasu malamai mafi yawa, idan da sakaci haka kawai, ba wani uzuri na mantuwa, ba wani uzuri na bacci, ba wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a, sai ka batta kawai ta hawunan don wulakantawa, sannan kuma sai lokacin ya fara har ya ƙare ba kai ba. To kaga wannan yin da za ka yi na ƙara'i bayan lokacin ta ya wuce haka kurin baka da wani uzuri ka batta. To daga cikinsu akwai fatawar cewa bakka da umarni na biyu, ba wani umarni na biyu da ya zo maka akan kai. Umarnin da ya zo maka ƙwaya ɗaya ne, ka kiyaye ta akan lokacinta, shi haka ya zo maka. Idan akan lokacinta baka kiyaye ta ba, ka batta ta hawunan, to baka samu umarni na biyu ba ka yi. Allahumma sai dai idan bacci ne ya hana ka ko mantuwa, wannan ka samu umarni na biyu. Mai bacci in ya farka ko lokacin ta ya fita, shi san da ya farka shi ne lokacin. Mai mantuwa idan ya tuna ko lokacin ta ya fita, to shi san da ya tuna a sannan lokacin ta yake a gurinsa, tunda da ya manta. Amma kai fa ba manta kai ba, ba bacci ba, ko a ce wani aiki kake, ko wani kasuwanci, ko wani tuƙi, ko wani dai al'amari na duniya ya shagalar da kai haka kurin da hankalinka ba su ma kai ba, ba abin da ya shafi hankalinka, tsafkaci ka batta. To da yawa sai suka ce sai ka samu umarni bi, baka kuma samu ba. A cikin malaman Maliki har da Malam Sahanun yana kan wannan fatawar. To ku kiyaye sallah, ku ba da ita akan lokacinta, ku kuma ba da ita a bisa fuska ta cika da rukunanta da sharuɗanta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani na yi sallah. Kuma sai da ya hau kan mumbari, hadisin Sahalu bin Sa'ad as-Sa'idi, sai da ya hau kan mumbari yayi, suka kalla, ya ce to na yi ne li ta'lamu salati wa li ta'tammu bi, dan ku sanya nake sallah kuma ku yi koyi da ni, to ku yi ta kamar haka. To sannan was salatul wusta, da kuma sallar tsakiya. Wannan sallar tsakiya malamai sun yi magana da yawa a kai. Wasu suka ce ita ce sallar asuba, wasu suka ce sallar isha, wasu suka ce sallar magaraba, wasu suka ce gaba ɗayan sallolin ma. To amma abin da yake duka a wannan zancen mafi ƙarfin magana ita ce sallar la'asar, ita ce nassi ya fi buɗuwa a kanta. A yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala Allahu quburahum nara shagaluna an salatul wusta salatul asr salatul asr. Sun shagalar da mu, Allah ya cika kaburburansu da wuta, sun shagalar da mu ga barin yin sallar wusta ba mu yi ta ba, ita ce sallar la'asar. Kaga sunna ta fayyace mana kai tsaye menene salatul wusta. Bayan wannan kuma akwai hadisai da suka zo cewa wanda duk ya bar sallar la'asar bai ta ba, to kamar ya rasa ahalinsa ne da dukiyarsa. Wanda kuma ya bar la'asar ba tare da wani uzuri ba, faqad kafara, ya kafirta. To kaga wannan ƙarfi ne akan muhimmancin me sallar la'asar. Me yasa? Saboda ita idan ka duba wani irin lokaci ne. Shi azahar idan ka fara aiki daga farkon wuni kamar ƙarfe 8 ko 9, ba farkon wuni ba, idan ka taho 11, 12, 1, awa 4 kai ka ne, kaga za ka yanke wannan aikin, ka cin masa da yawa, sai ka zo ka yi sallar mai azahar ka kuma ci abinci. To idan ka koma 3, 4, awa na ka koma kan aikin ka, kayi na awa 2, sai la'asar ta me, kaga baka jima ka ne ba. Ko magini ne idan ya sallar azahar ya koma, za ka ga la'asar ta fiye jata, amma ya fi saka ya zo ya azahar. Me yasa ya fi saka ya zo ya azahar? Dama ya gaji, ya daɗe ya ne. Amma idan ya koma da azahar ya tafi da la'asar, bai gaji ba, ɗan kaɗan yayi, sai kuma ya ji an ƙara me, to sai ka ga sakin abin ya dawo kan sallar la'asar ya yi masa wahala. Shi yasa kaji da aka ce ku kiyaye salloli, sai aka ce da kuma ta la'asar. Haka ɗan kasuwa ma idan ya daɗe tun farkon wuni ya fita kasuwarsa, yake ta kasuwanci, yake ta ya miƙa ya karɓa ya miƙa, za ka ga da azahar mai sauƙi ne tafi ya sallah. To idan ya dawo zai ɗan ƙarasa ana jiransa, to za ka ga a awa 2 kuma sai ka ga bai gama sallaman mutane ba an kira me, to sai ka ga ta yi masa wahalar ya saka ya koma. To ita wani irin lokaci ne wanda tsakaninta da azahar ba nisa, shi yasa aka ce ku kiyaye salloli. Kaga ita ma tana cikin salloli ƙwaya nawa? Biyar. To kuma sai aka keɓance ta da ambato saboda me? Saboda muhimmancinta. Min babi zikir afradil am, min babi zikir afradil am, anna al'am idza dhukira wa dhukira ba'd afradihi to yadullu ala ahammiyati al-ba'd al-madhkur. Idan aka ambaci gaba ɗaya sai kuma aka keɓance wani ɓangare a cikin gaba ɗayan, hakan yana gwada maka wannan ɓangaren da aka keɓe, to a cikin gaba ɗayan kuma shi yana da wani muhimmanci na musamman. Saboda haka sallar la'asar tana da wani muhimmanci na musamman. Allah ta'ala ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ga Allah ta'ala kuna masu kankan da kai, ku tashi ga Allah ta'ala kuna masu miƙa wuya, ku tashi masu Allah ga Allah ta'ala kuna masu karayar zuciya da kuma bauta. To wannan a cikinsa akwai ishara zuwa wajibcin fita sallar jam'i. A cikinsa akwai ishara, tunda Allah bai ce ka tashi kana mai kankan da kai ba a sallar, sai ce wa qumu, ku tashi, ku da me? Ku da yawa jama'a. Kaga wannan wawul jama'a ce, jama'a kuma ana samun ta a sallar me? Jam'i ko ta mutum ɗaya? Ta jam'i. To tunda wannan wawul jama'a din tana nuna maka sallar jam'i wajibcinta. Sannan sai aka ce qanitina, ba a ce qanitan kai kai kadai ba, ba a ce qum lillahi qanitan ba, sai aka ce qumu lillahi qanitina. Kaga wannan suna gwada maka wajibcin sallar jam'i. To sannan ya tabbata nassin hadith na Zaid ibn Arqam, ruwaya ce ta al-Imam Muslim da al-Imam Al-Bukhari ma, ya ce da farko idan muna sallah mutum sai ya yi magana da ɗan uwansa a cikin sallah da farkon sha'ani. Za ka iya tambaya, kana sallah kana tambayar na kusa da kai, yaya kaza, yaya kaza, kuna hira kuma sallah ake. Har sai da faɗin Allah ta'ala ya sauko, hafizu ala salawatu, ku fa kiyaye akan salloli, was salatul wusta da sallar la'asar, wa qumu lillahi qanitin, ku tsayi ga Allah ta'ala kuna masu nutsuwa da kushu'i. Kaga tunda za ku yi nutsuwa da kushu'i ku tsayi ga Allah ta'ala, zancen magana bata me ba, bata taso ba. Tunda ita zance a cikin sallah yana tunkuɗe mai kushu'i, zance a cikin sallah yana rasar da kushu'i. To tunda aka ce ku tsaya kuna masu kushu'i, to an hana ku zance kenan. To ya ce da ta sauka fanuhina anil kalami fi salati wa umirna bis sukuti.
Sai aka hana mu yin zance a cikin sallah, aka kuma umarce mu da murka yin shiru a cikin sallah da saukar wannan ayar. Wa qumu lillahi qanitin, nuhina anil kalami fi sala wa umirna bis sukuti fiha. To daidai da hadisin a Muawiya ibn al-Hakami al-Aslami ko kuma as-Sulami, ya ce farko farkon shiga ta musulunci sai na zo sallah. Da na zo sallah sai wani ya atishawa. Da wani ya atishawa sai na ce masa yarhamukallah. Sai mutane suka fara yi min ishara, suna bubbuga cinya, ba sa mai zance, shi kuma ya yi zance, suna ta yi min kyara haka. Sai aka idar da sallah, sai annabi ya kira ni ya ce inna hadhihi sala la yasihhu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya tasbihu wat takbir wat tahlil wa dhikrullahi ta'ala. A cikin ta kawai tasbihi ne da tahmidi da ambatan Allah. Saboda haka idan ka zo yin sallah ka daina magana. Yace annabi bai kyare ni ba, annabi bai min tsawa ba, saboda haka ni ban ga wani malami ba wanda ya kai koyarwa irin ta annabi. To shi ma kaga a lokacin mutane sun yi wa qumu lillahi qanitina, ai qanitina ai khashi'ina mudhallilina khadi'in, masu kankan da kai, masu tattara hankali, masu khushu'i, ba masu yin zance a cikin sallah ba. To kaga wannan bayan fa'idantar da sallar jam'i, wajibcin sallar jam'i, kuma ta fa'idantar mana da yin shiru a cikin sallah, ba a zance a cikin sallah. Kamar yadda ya ce nuhina anil kalami fiha wa umirna bis sukuti fiha, an hana mu zance a sallah, an kuma umarce mu da mu yi shiru, sabanin farko farkon musulunci wanda mutum za ku iya tattaunawa ana sallah a lokacin, ka tambaye shi ina ka je ne yau, duk ana cikin sallah, ai ɗazu na je, a kuma tafi ruku'u, yana ce ai na sha wahala ɗazu ka, duk ana sallah duk kuna wannan. To da hukumu lillahi qanitin ta sauka, sai umarni da shiru ya zo, hani da zance kuma ya zo a cikin sallah. Allah ta'ala ya ce fa in khiftum, ba an umarce ku ku tsai da sallah a bisa fuskacin da annabi ya koyar da ita ba. To fa in khiftum, idan kuka ji tsoro daga abokin gaba, ko kuma kuka ji tsoro wato akan hanya, ko kuka ji tsoron namun daji, tunda wa in khiftum ai kaga tsoro kawai. Idan abokin gaba ne kaga salatul khawfi, sallar tsoro. Idan shi ma kan hanya ce, hanya mai haɗari, ko ku a'a abu ne wanda ya shafi zakoka, hanya ce wacce take cike da namun daji, wanda kuma kana kan wannan hanyar ɗan tsayawa za su iya cinye ka, ya danganta da me ya kai ka gurin. To kaga in kuka ji tsoro a halin yaƙi saboda abokan gaba, farijalan, kaga wannan rijalan jam'u ne na rajil, mai tafiya akan kafa. Ai farijalan, ku yi ta kuna masu halin tafiya a kafa, ba matsala, kana kan kafarka, kaga ba fazancen ruku'u da sajada, rijalan akan kafarka za ka yi ta kana ima'i. Idan ma ta gagara ku yi rijalan ɗin kuna tafi akan kafa kuna sallah, au rukubanan, shi kuma wannan rukubanan jam'u ne na rakib, mahayi. Ai ku yi ta kuna haye akan abin hawanku, kuna halin haye akan abin hawanku. In ma ta gagara ku yi akan kafafuwanku, farijalan aw rukbana, ku yi ta a halin tafiya a kafa ko ku yi ta a halin haye akan abin hawa idan kun ji tsoron abokan gaba. Kaga dai har yanzu wannan yana gwada ma ba a yadda an baka dama matsawar hankalinka yana jikinka ka bar sallah har lokacin ta ya fita ba kai ba. Abin da yake gwadawa, ba a yadda ka ƙi yin sallar asuba har rana ta hudo ba, ba a yadda ka yi a halin da za ka iya. Idan kwa rana ta fito ka ce za ka yi, a ina ka samu umarni na biyu? A ina ka samu? Idan kwa har wanda yake halin tsoro yana fuskantar abokin gaba a filin ɗaukaka kalmar Allah, ba a sauke masa uzurin barin sallah ba, ba a ɗauke masa uzurin ya bari lokacinta ya fita yayi ba, ya ce wai ƙara'i.
Kamar da zaka ga wani ya zo rana ta faɗi yana yin azahar, yana yin la'asar, yana yin magarba. An ce sallah fa sai duk ma hada. Waye baka wannan umarnin? Mayaki ma ba a ɗauke masa ya bari lokaci ya fita ba, kai kwa kana gida. An ku habba a ɗauke wa mayaki a ce yayi ƙara'i in lokaci ya fita ba, kai da kake gida kai ne aula a haƙƙu da kada a ɗauke maka. In ku har mayaki bai samu sassauci ba sai yayi ko akan kafa ko akan abin hawa kafin lokacin ta ya fita ake son ta yayi. To kai ina ka samu wannan yanayin na rana ta faɗi ka zo kana azahar kana la'asar? Waye baka umarni? Wa kake wa? Allah? To bai ce kai ba, ba gun da ya ce kai, ba gun da ya aiko annabi, annabi ya ce Allah ya ce a yi masa sallah in lokacin ta ya fita, babu gurin. Haka ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban, wajibi ne mauquta, abin sanya wa lokaci. To an sanya mata lokaci, kai kuma sai rana ta faɗi ka zo ka dinga harhaɗa. Wani biyar ɗin ma yake, wani ma wai ko rama ta kwana biyu yake haka kawai. Ina kaje? Su ma kai mantawa kai, bacci kai, me ka zo yi a duniya har ya fi sallah? To mu sani wanda yake wulaƙanta sallah fa huwa lima siwaha adai'u. Haka Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa ya zuwa duk gwamnoninsa, ya ce farkon al'amarin da za ku kula da shi a matsayin gwamnonina, ni kuma a matsayin shugabanku, shine sallah. Wanda duk ya kiyaye ta ku ya tsaye da addini, wanda duk ya tozarta ya tozarta addini, wanda duk ya tozarta sallah to ya tozarta wani abu na addini wanda ba sallah ba ma shi ya fi kusa da ya yi haka. To kaga nan yana fa'idantar mana in har wanda ya ji tsoron abokin gaba an ce masa farijalan aure kubana, yayi akan kafarsa ko yayi akan abin hawa, yayi yadda hali ya bashi, ko yana fuskantar alƙibla ko baya fuskantar alƙibla, ko wace nahiya yake fuskanta yayi sallah, yayi ima'i ko yayi da ruku'u, duk haka zai kadda ya bari lokacin ta ya fita bai mai ba bai ba. Saboda muhimmancin lokacin sallah, kiyaye lokaci. A ranar farko Jibrilu alaihi salam ya zo ya ja manzan Allah ya nuna man lokaci. Yana nan a Muwatta Malik, yana nan a cikin kutubu sitta. Ya zo ya nuna masa asuba sanda alfijir ya keto, ya nuna masa azahar sanda rana ta yi zawali ta bar tsakiyar sama, ya nuna masa la'asar sanda inuwar kowanne ba ta yi misalinsa, ya nuna masa magariba sanda rana ta faɗi, ya nuna masa isha sanda shafaƙi ya ɓuya a rana ta farko, rana ta biyu ya ƙara dawowa, ya nuna masa azahar sanda inuwar kowanne abu ta yi misalinsa. Kaga lokacin la'asar na jiya. Ya nuna masa la'asar sanda inuwar kowanne abu ta yi misalinsa sau biyu. Kaga daga lokacin la'asar na jiya zuwa wani inuwa kuma ta ninka sau biyu. Ya nuna masa magariba lokaci ɗaya sanda rana ta faɗi, da jiya da yau duk iri ɗaya. Ya nuna masa isha kuma sanda wato ɗaya bisa ukun farko na dare ya zo. Ya nuna masa asuba ita ma sanda dai alfajir ya keto. Ya ce to wannan shine lokacin ta, alwaqatu baina hadaini. Kaga lokacin azhar tun daga sanda rana ta bar tsakiyar sama har inuwar abu ta yi misalin sa, a wannan lokacin tun na azhar ne. Lokacin la'asar daga sanda inuwar mutum ta yi misali ko inuwar kowanne abu ta yi misalin sa har zuwa sanda ta ninka biyu, lokacin la'asar ne. Magarba lokaci ɗaya ne da ita, yaushe ne? Sanda rana ta faɗi. Isha tun daga ɓuyan shafa'i har zuwa wato ƙur'an alfajar, kusa da alfajar, amma ba cewa aka yi fa wai har zuwa lokacin alfajar ba, a'a, ƙur'an alfajar kusa da shi, ba hakketowarsa. Idan ka tattara wa'annan za ka ga lokutan. To wannan su ne mukutari. To azahar darurinta malamai sun sa daga sanda da daruri na azahar zuwa sanda inuwa ta yi tsawon kowane abu, na la'asar kuma sanda inuwa ta yi biyu. To haka darurin azahar da la'asar zai tafi kuma har rana ta faɗi. Sannan magariba ita kuma har shafaƙi ya ɓuya mukutarinta, sannan darurinta kuma su tafi su kare tare da isha. Sannan asuba har gari ya faifaye, sannan darurinta har gari ya faifaye, sannan sanda alfijir rana ta fito lokacin ta ya kare. To kaga duk waɗannan lokutan sai an kiyaye su sosai. Shi yasa ake samun ladani wanda zai kiyaye lokaci, mu'adhdhin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da masu kiran sallah masu kiyaye lokaci.
Dan su kira a zo a yi sallah. To har a tsayar da mai kiyaye lokaci, kai baka ɗau lokaci da muhimmanci ba, har ka bar lokacin sallah ya riƙa wucewa. To idan kun ji tsoron abokan gaba, ku yi sallah akan kafafuwanku ko akan dawakinku ko akan abin hawanku ko raƙumma ko ma wanne irin abin hawa, kuma ku yi ta ko kuna fuskanta alƙibla ko kuna bata baya, kuma ku yi ta ko za ku iya ruku'i da sajada ko kuma ku yi ima'i da ruku'u da sajada din. Fa idza amintu, idan kuma kuka aminta daga tsoro, fadhkurullah, sai ku yi sallah. Shine fadhkurullah, ai fasallu, ku yi sallah, ku yi sallah kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar da Allah ta'ala ya sanar da ku abin da da ba ku sani ba kafin ya sanar da ku. Cikin me? Na daga farillolinta, na daga haƙoƙan sallah. Wal kafu, wannan kafu din bi ma'ana mithla, ku ambaci Allah misalin yanda ya sanar da ku abin da da ba ku san shi ba, na daga me? Na daga hukunce hukuncen sallah. To kaga wannan abin da yake gwada idan ka nutsu sai ka tsaye da ita kuma kamar yanda ya umarce ka. Na daga me? Kaifiyarta, ruku'unta, tsaiwarta, zamanta, tunda ba a halin tsoro kake ba. Wancan da aka samu kakkaryewar rukunan na daga tsaiwar da zaman da ruku'un da sajadar, tsoro ne ya janyo. To yanzu kuma amintu, kun aminta, babu me? Babu tsoro, sai ku yi ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyan muku da ita. To bayan wannan sai kuma Allah ta'ala ya juyar da zance, siyakin ayoyi suka koma zuwa abin da ya kasance da na farko na daga matsaloli na aure da kuma abin da yake da alaka da shi. Walladina yatawaffawna minkum. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce walladina yutawaffawna minkum, waɗanda suke mutuwa daga cikin ku mu'minai, wa yadharuna azwajan, kuma suke barin matan aure. Wannan matan auren ai wayusuna, suke yin wasiya, wasiyatan, wata wasiya, bin nasbi kenan, ai wayusuna a wasiyatan. To kaga wannan idan kuma a ƙira'a ne bin rafa'i, ai alaihim wasiya, ai a kansu akwai wata wasiya ga matansu. Wannan matan nasu na wanda yutuna hunna, da suke ba su mata'an, suke ba su wannan muta'atut talaq. Wannan mata'an shine abin da za su ji daɗi da shi na daga nafaka da kuma kisuwa, abin da za su ci da kuma abin da za su tufata da shi. Wannan za su ba su shi ilal haul, mata'an ilal hauli, za su ba su wannan ilal hauli har zuwa shekara guda, shine cikar shekara guda daga mutuwarsu. Ghaira ikhraj, ai la yukhrijuhunna, kada su fitar da su, warathatul mayyit, su wannan magadan a mamacin, masu gadan mamacin kar su fitar da su, wanda suka mutu suka bar daga cikin ku mataiti, suka ban mataiku wasiyatan, ga wasiya nan ga matansu. Wannan wasiyar ga matansu mecece wasiyar? Mata'an, wasiyar ta a yi musu ma'ana wani a kyauta ko a basu abin da ya shafi ciyarwa, shine mata'an, wato na ciyarwa da tufatarwa har izuwa shekara ɗaya ba tare an fitar da su ba. To wannan lalle ya haramta a ce an fitar da su daga gidajensu ba tare da yardar su ba, in dai an bar wannan wasiyar, in dai wanda kafin su mutu sun bar wasiya akan haka cewar ga wannan, amma wasiyar ba a cikin gadon shi mamacin za a zartar da ita ba, tunda su ma ɗin matan masu menene? Masu gadon sa ne, su kansu matan masu gadon sa ne. To idan ya zamana akwai irin wannan wasicin wanda ya bayar, sai ya zama ba za a fitar da su ba ba tare da Yadda su ba. Amma fa in kharajna, idan su suka fita da karan kansu, kaga ba a saba wancan wasiyar da aka bari ba tasu, to fala junaha alaikum, ku waliyan ko magadan mamacin ba ku da laifi tunda su suka fita. Fi ma fa'alna fi anfusina min ma'ruf, cikin abin da suka aikata daga kawu kansu na daga abin da yake sananne ne a shari'a, kamar me? Kamar at-tazayyun, yin kwalliya da barin wato idda ɗin nan, saboda shi lokaci na idda da al-ihdad da rashin kwalliya kadin qata ya yanke gabarinta a shara'ance bayan cikar arba'ata ashhurin wa ashara. Dama iya nan ne za ta zauna idda. Wannan zaman kawai da take wani zama ne daban kuma na wasu ci. Wa baƙil mudda kuma ila sana, sauran kuma wannan kwanukan da take zaune zuwa shekara, ai wasiya ce daga mijin, sannan kuma haƙƙi ne na wasiya gare ta. Kaga idan ta so ta ce ita fita za ta yi ta bari, to wannan kuma ita ta saryar da me? Ta saryar da haƙƙinsa. To amma wa zalika sha'anul islam fi tarbiyatin nas, wannan shine sha'anin musulunci a gun tarbiyya ta mutane da yake wato yuhaddidu lahu ma yalzimuhu, yakan iyakance musu iya abin da ya lazamce su. Kaga iya abin da ya lazamce ta ita arba'ata ashhurin wa ashara shine na idda ko, wannan kuma mata'an ila alhauli ghaira ikhraj, wannan wasiya ne, shine wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhauli ghaira ikhraj, wannan wasiya ya ban mata wannan mata'an ila alhauli. Amma haƙƙinta dai arba'ata ashhurin wa ashara, in ta cika wannan ta sarayar da haƙƙinta, to ba laifi gare ku, ku waliyan mamaci, da ku ce sai ta zauna ta zartar da me? Wasiya, in dai ita ta yadda ta fita, tunda ta gama cika wancan haƙƙinta na idda. Wa yukhayyiruhum fi ma la yalzimu, musulunci yakan ba su zaɓi cikin abin da bai lazimce su ba. Kaga ita wannan matar bai lazimce ta lalle sai ta ɗauki wannan abin da aka bata, sai ta zauna an ci gaba da ciyar da ita, an ci gaba da tufatar da ita, an ci gaba da bata maskan mazauni a wannan gurin har zuwa shekara ɗaya. Wannan wasiya ce, ba hukunci ne wanda Allah ta'ala ya ɗaura ba. Shi yasa Allah ta'ala ce fa in kharajna fala junaha alaikum. Can kuma ya ce ghaira ikhraj, ba tare da fitar da su ba daga gurin ku, ku waliyan mamaci. In ba ku fitar da su ba, su suka zaɓa suka fita, to kaga wannan fala junaha alaikum, ba laifi akan ku tunda su suka zaɓi wannan. Wallahu azizun, Allah ta'ala wato mabuwayi ne, mabuwayi ne ba a rinjayarsa, sannan mabuwayi ne ba a rinjaye a kansa. Hakim, sannan mai hikima ne cikin ayyukansa. Wannan wasiyar kuma da aka ambata an shafe ta yayin da ayar gado ta zo, tunda ayar gado ta zo ta ce la wasiyata lil warith, duk wanda zai yi gado ba a ban masa wasiya. Kaga ita wannan matar ai za ta yi gado ko tana cikin magada. Matan mutum tana cikin, kamar da aka ce walakum nisfu mimma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna. Haka su ma walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Kaga fa in kana lakum walad falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Kaga yanzu su suna cikin magada kenan ko? To tunda suna cikin masu gado, to la wasiyata liwarithin, ba a barin wasiya ga wanda zai gado. Kaga wannan kenan an shafa ma wannan ka ce bayan ta kaba ka bar wasiya ta zauna a gidanka shekara ɗaya, babu wannan wasu tunda ita mai gado ce. Allahu ta'ala a'lam. To bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un, sannan kuma ya tabbata ga wacce aka saka a bata mata' wani abin duniya, wacce aka saka bil ma'ruf, ga abin da yake abin sani a shar'ance, gwargwadon halin mazajen ko kuma yadda yake da alaka da su wannan waɗanda aka saka. Wannan shi ma an yi saɓani. Annal wajiba fi mattafaqa alaihi zawjani wala hadda liqadarihima, wajibin shine abin da suka yi ittifaki su ma'auratan, amma babu iyaka ga gwargwadon abu. Wannan shi ake ce muta'atut talaq. In mutum ya saki mata, har wacce take madkhulu biha ma, wacce an tare da ita, tunda wacce aka tare da ita bayan wannan ayar, ga waɗanda suke cewa wajibi ne muta'atut talaq, har da Hanabila su ma ra'ayinsu kenan. Wasu kuma sun ce mustahabi ne.
Kamar sauran ayimma da kuma sauran malamai. To wannan har wacce ma an saki labule da ita za a bata, in an sake ta akwai mustahabanci alal aqalla a bata muta'atut talaq. Wannan kuma haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne akan masu tsoron Allah, Allah ta'ala ya daura musu. To kaga akan wannan, lakin yusannu, an sunnanta Allah tunqassa an 30 dirhaman, kada a tauye daga dirhami 30. Fa in ikhtalafa, ko da an yi saɓani, fi qadariha, a cikin gwargwadonta, to qaddara alqadi, alqali ya je ya kwatanta me za a bayar, mura'iyan fi taqdiriha halahuma, sanda zai kaddara ya kiyaye halin mijin da halin matar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya auri wata mace, aka zo masa da ita, da aka zo masa da ita ya buƙaci hannunta, ya mika mata hannu, ta nuna kaman ba ta da ra'ayi, ba ta amsa zuwansa ba bayan keɓe wasu, kaga bai kusance ta ba. Saboda haka sai ya kira, ya ce a shirya ta, ya kuma ba ta wani mata'i na tufa, ya ce a mai da ita gun ahalinta. Kaga ya sauta kuma ya ba ta muta'atut talaq. Kaga wannan wacce ba a kusanta ba ce. Sannan sai na biyu, shi da kansa kuma ya ce wa matansa, idan suna son rayuwar duniya da mata'in ta, fata'alaina, ku zo, umatti'ukunna, zan baku wannan muta'atut talaq, zan baku wani abu, wa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai kyau. Kaga nan kuma wanda an tare da su ne, su ya ce in ya sake su kuma zai ba su mata'in. Kaga wannan wanda an tare da su ne, waccan kuma wacce ba a me ba, ba a tare da ita ba. Sai abu na biyu kuma, wacce ba a tare da ita din ba ma dai, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna, kubasu wannan abu muta'atut talaq, wa sarrihuhunna sarahan jamila. Kaga ita ma ba a tare da ita ba. To nan kuma walil mutallaqati, ga duk wacce aka saka, kaga ayar kuma sai ta haɗo mana gaba ɗaya, da wacce aka tare da ita da wacce ba a me ba, ba a tare da ita ba, matsawar dai me aka yi mata, sakatta aka yi, mata'un ya tabbata a ba su muta'atut talaq bil ma'ruf haqqan. Wannan kuma haƙƙi ne alal muttaqina, ga masu tsoron Allah. To kaga wannan Allah ya ambaci wannan cewa haƙƙi ne ga masu tsoron Allah don yayi nuni a bisa wajibcinsa cikin me? Cikin mata wanda suke mamsusa, liwasafil ma'mur bihi bit taqwa, saboda Allah ya sifanta abin da ya umarni da shi na abasu din, ya ce wanda ya tsayi da wannan umarnin an sa wannan ne haƙƙan alal muttaqina, ga masu tsoron Allah. Kaga me yi yana da takawa kenan. Wacce ta gabata ga baya kuma wacce take alal muhsinina, masu kyautatawa, fi haƙƙi gairal mamsusa, wacce ba a taɓa ba, wannan sai ya zama mustahabi likauni fa'ilihi muhsinan, saboda wanda yayi ihsani yayi ba dole ba ne. In aka ce wancan haƙƙan alal muhsinina, wanda ya so ya ihsani, nan kuma haƙƙan alal muttaqina, sai aka ce to haƙƙan alal muttaqina alal wujubi, haƙƙan alal muhsinina alal istihbab. To amma fa wannan mut'atut talaq a gun Hanabila wajibi ne ga kowace ma, tunda yanzu idan ka ce nan wacce aka taba, can wacce ba a taba ba, to kaga kenan ayoyin su ma zaka kayyade su, umatti'ukunna usarrihukunna sarahan jamila, kaga mamsusa wacce an taba ta ne ko an saki labule da ita, kaga nan na wajibin ne. Kaga waccan kuma famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, kaga wannan umatti'uhunna sai ya zama shi kuma alal me, alal istihbabi. To amma fa ba wani nasi ne ya gwada abin haka ba. In ka ɗauke shi walil mutallaqati ala wajhil umumi, kowace ce, har ita waccan ɗin, har ita wannan ɗin, ka ba su. Tunda wannan da aka ce haƙƙan alal muhsinin, kada wannan ihsan ɗin ya taƙayyidin abu ya mai da shi kan me, kan istihbab, shi kuma attaqwa ta mai da shi alal me, alal wujub. To da wannan dai malamai sun ƙaru juna sani sosai akan wannan. To abin da yake a hawaɗu ga wacce aka saki labulan da ita, ita ma a bata me, a bata muta'atut talaq, a bata muta'atut talaq. Asakkul shine asakku qaulai ulama, amma a malikiya ma mustahabi ne shi wannan muta'atut talaq. To sannan Allah ta'ala ya bi baya ya tadayin summa Aqaba ta'qiban shamilan, ya bi bayan wayannan jumlolin bin baya ga mamme, lima taqaddama min al-ahkam, gaba ɗaya ce kazalika, haka nan kaman yanda ya bayyana muku duk abin da aka ambata, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa daki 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 daki, wanda suke kunshe da hukunce hukunce, la'allakum ta'qilun, ko ku ka hankaltu, ka yi lura cikin hikimar Allah wacce take gamammiya cikin aikinsa, ko kwa yi lura, kwa yi duba cikin rahamar Allah, tausayinsa wanda ba mai kamanceceniya ga wannan tausayin, ko kwa yi duba cikin ni'imar Allah wacce take bayyana a cikin hukunce-hukuncensa da kuma yadda ya shimfiɗa rayuwa a tsakaninku yake so ta gudana akan yadda ya hukunta. Kaga idan ka duba yubayyinu Allah lakum al-ayati la'allakum ta'qiluna, in ka kalli yadda ya zubo hukuncin yaye ɗin nan, hukuncin saki, hukuncin idda, hukuncin kome, hukuncin wa za a aurawa, wa ba za a aurawa ba, to haka yake bayyana muku la'allakum ta'qiluna, ko ka hankalta ku gano hikimar Allah cikin wannan, ko ka hankalta ku gano tausayin da yake jiye muku, ko ka hankalta ku gano jin kansa da rahamarsa cikin wannan hukunce hukuncin, shine la'allakum ta'qilun, ko ka hankalta ku yi aiki da hankali ku gano rahamarsa da hikimarsa da kuma tausayinku da yake ji. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.